Ta 1999 zuwa yanzu, tun da shi ya soma takara a wannan jiha da ƙasar nan, ba na jin an taɓa samun wani mutum wanda ya zubar da darajar shugaban ƙasa kamar inda wannan gwamnan na Kano ya zubar, saboda duk abin da yake da sunansa ne, kuma duk inda mai hankali zai duba sai ga kamar haka ne. Saboda haka wannan akwai babban matsala wacce muke neman su yi ƙoƙari su gyara. Kuma kullum muna kira ga magoya bayanmu, kuma wannan kira da muke ya taimaka irin zaluncin da aka yi wa al'ummar jihar Kano, wanda inda shugabanci ana da shi ƙwaƙƙwara tun farko, irin abubuwan da suka faru a Kano ba ma za su ƙyale shi tsaya zaɓe ba. Amma aka ƙyale shi tsaya zaɓe, aka ɗaga hannunsa, talakawa suka zo suka yi aikin da shugabanni ya kamata su yi. Sai kuma ka ji ana cewa ai Kano tana da muhimmancin da ba za a ba abokan hamayya ba. Amma kaga shekara ta 2015 mu muka yi aiki a ƙasar nan. Waɗanda suke da mulkin ba san mu suke ba, amma haka suka ba mu mulkin suka haƙura, kuma gashi Allah sa sun zauna lafiya.
Ana ganin da a ce ka kawo yanzu kana mulkin Kano, da kai da kanka da tuni ka sauke shi Sarki Sunusi, saboda ana zargin cewa ko lokacin da kake gwamna ka taɓa bashi takardar tuhuma ta query har sau biyu.
Wannan duk magana ce ta mutane, ban taɓa bashi query ba. Kuma dukkanin maganganu ya faɗi maganganu da yawa, amma na tabbatar maka da cewar abubuwan da ya faɗa duk na gyara kayanka ne. Inda ana da shugabanni masu daraja, sai a saurare shi, sai a faɗi abin, sai a duba abin da ya faɗa, sai a yi aiki da shi. Wanda kuma ake ganin ba za a aiki da shi ba, sai a ajiye shi. Yanzu ka yi magana, mai martaba ya ce wanda ya ci zaɓe a bashi. Sannan magana da ake ta yi ta muhimmiya da su ma suke magana a kai shine na maganar a je a ciyo bashi a China, a ciyo dala Amurka biliyan 1 da dubu da miliyan 200, a zo a sa jirgi a jihar Kano. Ni ina gwamna, sai ma sarki ya gaya min zan san wannan rashin hankali ne. Ai babu gaskiya. Ba yadda za ka je ka ɗauko yau ɗin nan gashi irin man da ake fito da shi daga ƙasar nan ake sayarwa, ake kawo kuɗi kyauta, ake rabawa gwamnatoci. Mun kasa yin abubuwa da za su taimaka al'umma. Talauci kullum ƙaruwa yake, jahilci kullum ƙaruwa yake. To sai kuma a ce wai mutum an tafi an je an ciyo wa 'ya'yanmu da jikokinmu waɗanda ma ba a haife su ba yanzu, an je an mai da su bayi, an ciyo musu bashi. In an zo itace za su rinƙa karewa suna sayarwa su biya wa'annan kuɗin, ko me za su yi da shi? Abin da ya dame mu a ƙasar nan da jihar nan shine a koma a zauna a tebur a duba irin abubuwan da muke da su sun ishe mu, a taimaka talakawa, a sa su makarantu 'ya'yansu da jikoki, a gyara asibitoci, a gyara wutar lantarki, a gyara hanyoyi. Mafi mahimmanci ma a gyara tsaro, inda ake sace mutane, inda ake kashe mutane, inda ake kwashe dukiyar al'umma. Dukkanin wa'annan muna da arzikin da za a tsaya a kai. Da na ga 'yan sanda sun yi tururuwa da sauran jami'an tsaro sun tafi gidan sarki, sai na ce ina ma Sambisa suka tafi.
To, a ƙarshe ana ganin cewa kamar Arewa babu wani jagora ko saɓani da ke tsakanin jagororin Arewa shine ya kawo sanadiyar da aka rasa wanda zai tsawatar ko ya magana da har ta kai ga cewa Sarki Sunusi ya rasa kujerarsa. Shin me za ka ce game da haka?
To, ai harkar shugabanci a Arewa dama ne kowa dacewa ya zama mana shugaba na Arewa shine shugaban ƙasa, ɗan Arewa ne. Duk wani abu na Arewa muna ganin sa a matsayin shugaba. Duk wanda ya ce babu shugaba a Arewa, ai kaga shugaban ƙasa ya kamata ya duba ya ji irin waɗannan maganganu. Mun yi sa'a daga gurin ku 'yan jarida kuke, domin ku kuke yawo kuke jin ra'ayin mutane. In an ce babu shugaba a Arewa ko a Najeriya a halin yanzu, to ya kamata shugabanni na ƙasar nan su damu, domin su ne shugabannin da ya kamata su kare mutuncinmu, su kare al'adarmu, su kare addinin da dukkanin abubuwan da ya kamata da jininmu